Sai ce wala yanzilanna aqwamun. Yanzu wannan labarin ya tsaya nan, sai ɗauko ni ce wala yanzilanna aqwamun, za a samu waɗansu mutane kun za su sauka su riƙe wani guri kamar masauki, ila jambi alamin, su yi su tsaya kusa da, wato su yi masauki kusa da wani dutse. Alam ɗin nan dutse ne, irin manyan duwatsu, ba dutse na wurgi ba, yauwa, babban dutse. Yaruhu alaihim, an shafe fa'ili, yaruhu alaihim ra'in shine fa'ilin, makiyayi wanda yake cikinsu, ma'ana zai tafi kiwo da dabbobi ya dawo da dabbobin. Akwai karina wanda zai nuna cewa an shafe fa'ili. Malin balle hanga sun san me karina ai. Karina, in aka ce maka an dawo da dabbobi, an taɓa samun dabbobi ba makiyayi ne? In aka ce maka an dawo daga kiwo da dabbobi, wa dawo da su? Makiyayi. To yanzu ba a kawo makiyayin a nan ba, kai za ka kaddara shi. Ma'ana yaruhu alaihim ra'in bisarihatin, makiyayi zai dawo, makiyayi zai dawo da dabbobi da yamma inda suke da masaukin. Yatihim sahibul hajati, shine alfaqir, shi ka ya taimaka ya sa mana shi. Yatihim yani shi ma sha fa'ilin, sai ya ce yatihim alfaqiru, amma sai me yasa ya dawo da shi alfaqira? Saboda fili ya'ani, fili yani fili da fa'ili ne, alfaqira za maf'uli. Yatihim alfaqira, mabukashi zai zo musu, su waɗannan mutane da suka sauka ƙarƙashin wannan dutse, lihajatin, saboda wata buƙatarsa ta musamman. Idan ya zo nemi da buƙata, a'a, makiyayin nasu ne wanda yake musu kiwo, wanda ya dawo da dabbobin ne yake neman wata buƙata gurin su, ko kuma wani daban, me za su ce masa? Fa yaquluna irji ilaina gadan, ba za mu baka, ba za mu biya maka bukatan ka, ka je sai gobe ka dawo. To fa bituhumullahu, sai Allah ya halakar da su. Yanzu dama me mabitu ba niyan azumi, ana ce me yake ce niyan azumi? Yawa, idan za ka yi niyan azumi ba tun dare za ka yi ba, wai bayyitu siyama ko? Yawa, to shi ne a nan halakar da su za a yi da daddare, shi yasa yi amfani da kalmar fayubituhumullahu, bai amfani da kalmar fayulikuhumullahu ba. Amma ka dubi sharh haka zai gawo maka. Allah sai halakar da su ta yaya? Wa yada'ul alama, sai ya rusa wannan dutsen da suke zaune ƙarƙashinsa a kansu, su kan sun hallaka. Sannan wa yamsaku akhirina, waɗanda ba su hallaka ƙarƙashin wannan dutsen ba, Allah sai ya shafe su, ya mai da su mai iradatan, birrai, wa khanazira, ya mai da su aladu. Haka za su zanna kuma ila yawmil qiyam. To yanzu wannan magana sai ga kamar labari guda biyu ne. To me ya haɗa wannan labari da wannan? Ga labarin masu shan giya, masu zinace-zinace, masu rabe-rabe, sai aka bar magana, aka koma cewa za a samu wasu mutane ƙarshen zamani za su bar birane su zauna ƙarƙashin duwatsu, kuma duwatsu za su zamanto sanadiyan hallakarsu. Ya nuna cewa daga lokacin da mutane suka tinkari Allah da sabon abun da ya haramta suka halartar da shi, to Allah zai riga jarrabansu da irin wannan masifu, har da wannan ɗin a ciki. Banda wannan akwai waɗansu masifu ma, ba wai sai an jan zanna ƙarƙashin dutse, dutse ya rushe a kan shi ba. A'a, za a samu wasu masifu wanda za su addabi jama'a yayin da suka tinkari Allah ba haram, ba haram, ba halal. To yanzu wannan hadisin yana cikin mungayyabatu, abun ya faru ne ko zai faru? Ya faru ne ko zai faru? Akwai mutanen da Allah ya hallakar da su ta rusa waɗansu halittu a kansu, ya hallakar da su, kamar su duwatsu ko gada ko bishiyoyi ko a motoci su faɗo a kansu ko wata dala ta faɗi a kansu. To duk wannan sai ka sa shi a cikin sakamakon yadda mutane suke saba Allah, Allah zai riƙa hallakar da su da waɗansu abubuwa wanda shi Allah ne halicce su. Muna fahimta wannan? Sannan hadisi yanzu ya zo da muɗabaka ɗaya, ba zo da muɗabaka ta biyu ɗin ba. Ya ce mana babun ma ja fi man yastahilul khamra, babin da yake maganan wanda yake nema halattar da giya. Wannan turjuman ta fita ko bata fita ba? Gashi sun halattar da giya da alharir da kuma goge da kuma zina. To amma ina aka ambaci giya ba da sunanta ba a cikin hadisi?
Wannan ba a samu muɗabaka bai da turjumati wal hadisi, saboda ba mu samu inda aka canja wa giya suna cikin hadisin ba. To wannan ko hadisin da muka karanta a baya ai, wanda suka canja wa giya suna, ko su ce mata bazika, ko su ce mata nabis. Ba hadisin muka karanta baya akwai sunayen da aka caccanja ai, sai su ce ba giya ba ne, amma yana bugarwa. Ko a zamanin da muke ciki yanzu, abubuwa da yawa suna bugarwa, amma ba sa amsa sunan giya. To wannan a taƙaice kalma ɗaya ce take haramta giya: kullu muskirin haramu. Ka wuce nan, kar ka nemi suna, amma kashe za ka bi ta suna, za ka yi ta ɗirka giya da wata suna daban. To wannan hadisi a cikin mugayyabatu rasulillah ya fita ko? Babul istinbazi fil awiyati wat tauri. To al'adar Larabawa suna da waɗansu in an ce au'iya, ma'ana duk abun da za a zuba masa abun sha ko abinci shine au'iya. Duk abun da za a zuba masa abun sha ko abun sha ko abun shi, to shi ake ce masa au'iya. To ba wai abun ne haramun ba, ba abun da aka zuba ne haramun ba, amma wani tsarin da suke bi shi ke haramtar da abu. Yanzu tulu, matsayin tulu a shari'a haramun ne? Ka ɗauki ruwan dawa ka sa cikin tulu haramun ne? Ruwan dawa hukuncin haramun ne, amma ka sa ruwan dawa tulu ya kwana 2, in ka sha zaka bugu, ya zama haramun. To shi wannan da suke wannan tsarin da suka ɗauka shi ke haramtar da giya, shi ke haramta musu. Su ɗauki abu na halal su sa cikin halal, amma su ba shi kwanaki ko awanni ya jirkita wannan abu, sai mai da shi haramun. Intibas shine garwaya abu, kaman ka ce kaman damu ko tsumi ko kai dai garwayawa. Ɗauki wannan kada don sai ka zuba shi ko a kofi ko a ƙoriya, to sai su ba shi kwanaki ko su ba shi awanni. To idan ya je ya canja wani yanayi, idan suka ci za su bugu. Idan suka bugu ya zama haramun. Amma kai yanzu ka ɗauki kunu ka sa a gora, an jima ka ɗauka ka sha, ba haramun ba ne. Kunu halal, gora halal. To amma yadda su suka tsara shi dole ya zama haramun, saboda sun san lokacin da wannan abu zai zanna har ya birkitar da hankulan mutane. To shine al-intibazu fil awiyati, ma'ana hada intibazu. Asalin intibaz daga nabiz ne ai, daga nabiz. Amma ka shi intibaz, ka ɗauki nabiz ɗin sai ka haɗa da ruwa, ko ka haɗa da zuma, ko da dibino bushashe, ko da ɗanyensa, ka daka shi, ka haɗa shi, ka sa masa ruwa, ka tura gora, to ka intibazi shine har haɗawa. To sai ka bashi awanni. Wa tauri kuma wannan shine malaman menene, malaman saraf ne ko malaman nawun ne suke cewa zikrul khasi ba'da al-ammi. Zikrul khasi ba'da, yanzu kace kwanuka, sai kace da daro. Daro ba cikin kwanukan ne? Yana ciki. Da kace kwanuka ai ka gama, sai kace wa tauri da daro ko da bokiti, kuma dama shi yana ciki. A cikin Qur'ani akwai shi ai, akwai irin wannan, kamar kace inna anzalnahu fi lailatul qadri wa ma ya ce tanazzal mala'ikatu war ruhu. Tanazzal mala'ikatu, ranan mala'iku za su yi ta sassauka, sai ce waru da mala'ika Jibrilu. To da kace mala'ikun baya ciki ne? Dama yana ciki. To me yasa ka kawo ruhu kuma? Saboda ka nuna girman Jibrilu. Shine zikrul khasi ba'da al-amin. Lokacin da kake tanazzul mala'ikatu, wannan amu na duka mala'iku, sai ka ce wa ruhu da mala'ika Jibrilu, kuma dama yana cikin su can. To irin shi ne ake ce zikrul khasi bada. To annan ma abun da ya faru kenan, shi fil awiyati wat tauri, wato har hada ko yin tsimi cikin kwanuka, sannan wa tauri ko da bokiti ko da daro. Idan muna karanta nan babu, za ka samu su tauru, su zuru, su jarru, su askiya, kusan abu ne guda ɗaya. Mu da yake babu da su a nan, in ka je gu wannan malami, abun da ma'anan da zai baka daban, in ka je gu wancan ma'anan da zai baka daban, saboda mu bamu da su a gurin mu. Yanzu mu aka ce mana ƙoriya, ai mu duk wanda ka je ƙoriya zai gaya maka, duk wanda ka ce masa buta. To amma in aka ce maka askiya ko tauru, to za a baka ma'anoni daban-daban, amma asali dai kayan da ake zuba kayan sha a ciki. حدثنا قتيبة بن سعيد حدثنا يعقوب بن عبد الرحمن عن أبي حازم قال سمعت سهلا، ناجي سالو، يقول أنا cewa أتى أبو أسيد الساعدي، Abu Usaid As-Sa'idi ya zo, da ya zo ne fada'a Rasulallah, ya kira manzon Allah. To su za su haɗa gaba ɗaya, ba wani hukunci akai, za su yi abin da suka ga dama. Sai ce wala yanzilanna aqwamun. Yanzu wannan labarin ya tsaya nan, sai ɗauko ni labarin ce wala yanzilanna aqwamun, za a samu waɗansu mutane kun za su sauka su riƙe wani guri kamar masauki, ila jambi alamin, su yi su tsaya kusa da, wato su yi masauki kusa da wani dutse. Alam ɗin nan dutse ne, irin manyan duwatsu, ba dutse na wurgi ba, yauwa, babban dutse. Yaruhu alaihim, an shafe fa'ili, yaruhu alaihim ra'in shine fa'ilin, makiyayi wanda yake cikinsu, ma'ana zai tafi kiwo da dabbobi ya dawo da dabbobin. Akwai karina wanda zai nuna cewa an shafe fa'ili. Malam balle hanga sun san me karina ai. Karina, in aka ce maka an dawo da dabbobi, an taɓa samun dabbobi ba makiyayi ne? In aka ce maka an dawo daga kiwo da dabbobi, wa dawo da su? Makiyayi. To yanzu ba a kawo makiyayin a nan ba, kai za ka kaddara shi. Ma'ana yaruhu alaihim ra'in bisarihatin, makiyayi zai dawo, makiyayi zai dawo da dabbobi da yamma inda suke da masaukin. Yatihim sahibul hajati, shine alfaqir, shi ka ya taimaka ya sa mana shi. Yatihim yani shi ma sha fa'ilin, sai ya ce yatihim alfaqiru, amma sai me yasa ya dawo da shi alfaqira? Saboda fili ya'ani, fili yani fili da fa'ili ne, alfaqira za maf'uli. Yatihim alfaqira, mabukashi zai zo musu, su waɗannan mutane da suka sauka ƙarƙashin wannan dutse, lihajatin, saboda wata buƙatansa ta musamman. Idan ya zo nemi da buƙata, a'a, makiyayin nasu ne wanda yake musu kiwo, wanda ya dawo da dabbobin ne yake neman wata buƙata gurin su, ko kuma wani daban. Me za su ce masa? Fa yaquluna irji ilaina gadan, ba za mu baka, ba za mu biya maka bukatan ka, ka je sai gobe ka dawo. To fa yubituhumullahu, sai Allah ya halakar da su. Yanzu dama me mabitu ba niyan azumi, ana ce me yake ce niyan azumi? Yawa, idan za ka yi niyan azumi ba tun dare za ka yi ba, wai bayyitu siyama ko? Yawa, to shi ne a nan hallakar da su za a yi da daddare, shi yasa yi amfani da kalmar fayubituhumullahu, bai amfani da kalmar fayulikuhumullahu ba. Amma ka dubi sharh haka zai gawo maka. Allah sai hallakar da su ta yaya? Wa yada'ul alama, sai ya rusa wannan dutsen da suke zaune ƙarƙashinsa a kansu, su kan sun hallaka. Sannan wa yamsaku akhirina, waɗanda ba su hallaka ƙarƙashin wannan dutsen ba, Allah sai shafe su ya mai da su mai iradatan, birrai, wa khanazira, ya mai da su aladu. Haka za su zanna kuma ila yawmil qiyam. To yanzu wannan magana sai ga kamar labari guda biyu ne. To me ya haɗa wannan labari da wannan? Ga labarin masu shan giya, masu zinace-zinace, masu rabe-rabe, sai aka bar magana, aka koma cewa za a samar da, za a samu wasu mutane ƙarshen zamani za su bar birane su zauna ƙarƙashin duwatsu, kuma duwatsu za su zamanto sanadiyan hallakarsu. Ya nuna cewa daga lokacin da mutane suka tinkari Allah da sabon abun da ya haramta suka halattar da shi, to Allah zai riga jarraban su da irin wannan masifu, har da wannan ɗin a ciki. Banda wannan akwai waɗansu masifu ma, ba wai sai an jan zanna ƙarƙashin dutse, dutse ya rusa kan shi ba. A'a, za a samu wasu masifu wanda za su addabi jama'a yayin da suka tinkari Allah ba haram, ba haram, ba halal. To yanzu wannan hadisin yana cikin mungayyabatu, abun ya faru ne ko zai faru? Ya faru ne ko zai faru? Akwai mutanen da Allah ya hallakar da su ta rusa waɗansu halittu a kansu, ya hallakar da su, kamar su duwatsu ko gada ko bishiyoyi ko a motoci su faɗo a kansu ko wata dala ta faɗi a kansu. To duk wannan sai ka sa shi a cikin sakamakon yadda mutane suke saba Allah, Allah zai riƙa hallakar da su da waɗansu abubuwa wanda shi Allah ne halicce su. Muna fahimta wannan? Sannan hadisi yanzu ya zo da muɗabaka ɗaya, ba zo da muɗabaka ta biyu ɗin ba. Ya ce mana babun ma ja fi man yastahilul khamra, babin da yake maganan wanda yake nema halattar da giya, Wannan turjuman ta fita ko bata fita ba? Gashi sun halattar da giya da alharir da kuma goge da kuma zina. To amma ina aka ambaci giya ba da sunanta ba a cikin hadisi? Wannan ba a samu muɗabaka ba da turjumati wal hadisi, saboda ba mu samu inda aka canja wa giya suna a cikin hadisin ba. To wannan ko hadisin da muka karanta a baya ai, wanda suka canja wa giya suna, ko su ce mata bazika ko su ce mata nabis, ba hadisin muka karanta baya akwai sunayen da aka caccanja ai, sai su ce ba giya ba ne amma yana bugarwa. Ko a zamanin da muke ciki yanzu abubuwa da yawa suna bugarwa amma ba sa amsa sunan giya. To wannan a taƙaice kalma ɗaya ce take haramta giya, kullu muskirin haramu. Ka wuce nan, kar ka nemi suna, amma kashe za ka bi ta suna, za ka yi ta ɗirka giya da wata suna daban. To wannan hadisi a cikin mugayyabatu rasulillah ya fita ko? Babul istinbazi fil awiyati wat tauri. To al'adar Larabawa suna da waɗansu in an ce au'iya, ma'ana duk abun da za a zuba masa abun sha ko abun ci shine au'iya. Duk abun da za a zuba masa abun sha ko abun sha ko abun shi, to shi ake ce masa au'iya. To ba wai abun ne haramun ba, ba abun da aka zuba ne haramun ba, amma wani tsarin da suke bi shi ke haramtar da abu. Yanzu tulu, matsayin tulu a shari'a haramun ne? Ka ɗauki ruwan dawa ka sa cikin tulu haramun ne? Ruwan dawa hukuncin haramun ne? Amma ka sa ruwan dawa tulu ya kwana 2, in ka sha zaka bugu, ya zama haramun. To shi wannan da suke wannan tsarin da suka ɗauka shi ke haramtar da giya, shi ke haramta musu. Su ɗauki abu na halal su sa cikin halal, amma su ba shi kwanaki ko awanni ya jirkita wannan abu sai mai da shi haramun. Intibas shine garwaya abu, kaman ka ce kaman damu ko tsumi ko kai dai garwayawa. Ɗauki wannan kada don sai ka zuba shi ko a kofi ko a ƙwarya, to sai su ba shi kwanaki ko su ba shi awanni. To idan ya je ya canja wani yanayi, idan suka sha za su bugu. Idan suka bugu ya zama haramun. Amma kai yanzu ka ɗauki kunu ka sa a gora, an jima ka ɗauka ka sha, ba haramun ba ne. Kunu halal, gora halal. To amma yadda su suka tsara shi dole ya zama haramun, saboda sun san lokacin da wannan abu zai zanna har ya birkitar da hankulan mutane. To shine al-intibazu fil awiyati, ma'ana hada intibazu, asalin intibaz daga nabiz ne ai, daga nabiz. Amma ka shi intibaz, ka ɗauki nabiz ɗin sai ka haɗa da ruwa ko ka haɗa da zuma ko da dibino bushashe ko da ɗanyensa, ka daka shi ka haɗa shi ka sa masa ruwa ka tura gora, to ka intibazi shine har haɗawa. To sai ka bashi awanni. Wattauri kuma wannan shine malaman menene, malaman saraf ne ko malaman nawun ne suke cewa zikrul khasi ba'da ammi, zikrul khasi ba'da. Yanzu kace kwanuka sai kace da daro. Daro ba cikin kwanukan ne? Yana ciki. Da kace kwanuka ai ka gama, sai kace wa tauri da daro ko da bokiti, kuma dama shi yana ciki. A cikin Qur'ani akwai shi ai, akwai irin wannan, kamar kace inna anzalnahu fi lailatul qadri wa ma ya ce tanazzal mala'ikatu war ruhu. Tanazzal mala'ikatu, ranan mala'iku za su yi ta sassauka, sai ce waru da mala'ika Jibrilu. To da kace mala'ikun baya shige ne dama yana ciki, to me yasa ka kawo ruhu kuma? Saboda ka nuna girman Jibrilu. Shine zikrul khasi ba'da al'ami. Lokacin da kace tanazzul mala'ikatu, wannan amu na duka mala'iku, sai ka ce wa ruhu da mala'ika Jibrilu, kuma dama yana cikin su can. To irin shi ne ake ce zikrul khasi bada. To annan ma abun da ya faru kenan, sai fil awiyati wat tauri, wato har hada ko yin tsimi cikin kwanuka, sannan wa tauri ko da bokiti ko da daro. Idan muna karanta nan babu za ka samu su tauru, su zuru, su jarru, su askiya, kusan abu ne guda ɗaya. Mu da yake babu da su a nan, in ka je gun wannan malami abun da ma'anan da zai baka daban, in ka je gun wancan ma'anan da zai baka daban, saboda mu bamu da su a gurin mu. Yanzu mu aka ce mana ƙoriya, ai mu duk wanda ka je ƙoriya zai gaya maka, duk wanda ka ce masa buta. To amma in aka ce maka askiya ko tauru, to za a baka ma'anoni daban-daban, amma asali dai kayan da ake zuba kayan sha a ciki.
حدثنا قتيبة بن سعيد حدثنا يعقوب بن عبد الرحمن عن أبي حازم قال سمعت سهلا، na ji Salu يقول yana cewa أتى أبو أسيد الساعدي، Abu Usaid as-Sa'idi ya zo, da ya zo ne فدعا رسول الله، ya kira manzon Allah sallama في عرسه, wato a bukin aurensa. Shi wane ne? Abu Usaid as-Sa'idi ya gaishi manzon Allah sallama a bukin auren shi, في عرسه ma'ana في وليمة عرسه, sai ka kaddara في وليمة عرسه, a walima na aurensa. فكانت امرأته, matarsa ta kasance. To matarsa ta farko ne a ko wacce aka aura? Allahu alam, don bai bayyana mana ba. Matar ce ta musu hidima wacce aka aura, ko kuma dama yana da wata mata ta musu hidima? Kaga kila amarya da wuya ta tayi ta yi hidima, amma a sigan da zo a nan matar ce khadimahum, ita ce take musu hidima, take musu sabis. Wahiyal arusu, to wa gashi ya bayyana ma ita ce ma ango. To idan ka zo la karkashe ka gana ka bashi arusatu bai, sai ce ita ce ango. Eh, shi bai shi arusatu ba. Eh, ita ce. Su kam da namijin da duk ango suke ce masa. Eh, su ba sa bambantawa. Yanzu kaga bai shi arus da shi arusu ce ita ce amaryan, amma shi wahiyal arusu. To su duk wanda ya aure arusu ne, in namiji ne ma arus, in mata mace ma arus, ba sa shi arusu da arusatu, a babu. Yanzu su kan da miji da mace duka ango suke ce masa, mu ne muke bambantawa. Wahiyal arusu kala shi ataduruna, shi wanda ya gayyan, amma a wata da ce qalat, don ita ce ta ba da abincin ai, kuma qala din zai fi dama dama, zai fi qala din. Ataduruna ma saqaitu Rasulallah, ba ita ce mai ba da abin sha ba? To sai ta kai kun san abun da na shayar da manzon Allah? An qatu lahu tamaratin min al-layli fi tauri. An qatu, na surka masa, tamaratin, wa'asu yan dibinai, na dan daddaka, na dan sa masa ruwa a ciki, min al-layli, cikin dare, fi tauri, a cikin wani kwano. Amma asalin tauri muna fasa da daro ko ai ba da za a sa masa a garwa masa abinci a daro. To tauna kashe masa kwano ko kashe masa kofi, saboda shi ne ake al'adance ake sa abinci a ciki a sha. Amma kace daro, ta mutum ya daga daro ya sha zai wahala. To yanzu akwai sirrin lunga a nan. Idan ka je hamilu, mace mai shi karkashe hamilatu, saboda namiji baya shiki. Karkace kowace kalmar larabci in tana magana mace sai ta zo da ta'ul marbuda. To ka haka shi arusun ma idan za ka kira mace amarya a larabce kar ka sa mata ta'ul marbuda. Idan ka ce arusu an sani ita ce ta yi auren. To kar ka je ka ce arusatu a canja maka, ka ce a kai ne mai gaskiya, ai tun da mace ce a sa mata ta'ul marbuda, a za a fi ka gaskiya nan. To kaga yanzu abunda hadisi yake nuna mana nan, intibazu fil awiyati wat tawrini haramun ne, mai hukuncin sa? Sai muka samu hujja a sai ɗaukan dibino a dan daddaka shi, a sa shi a wani kofi, a zuba masa ruwa ya zaƙi a sha, ba shine haramun din ba. Idan muka je gaba kuma za mu samu cewa ainihin wannan daka dibino haɗa shi da zuma a sa masa ruwa a sha yana zama haramun. To za ka ce to me yasa wannan bai zama haramun ba? Wancan an masa wani tsari ne wanda zai bugar, wannan kuma ba haka aka yi ba. Hukuncin wajen yadda aka sarrafa shi ne. Muna fahimta? Hukuncin yadda aka sarrafa, wanda aka sa masa ruwa ya kwana biyu aka sha aka bugo shi ne haramun. Amma wanda wannan matar ta zuwa manzon Allah ya sha yanzu yanzu ba haramun ba ne. Kai ma yanzu kana da dama ka ɗauki dibino ka nika, ka haɗa da zuma, ka zuba ruwa yanzu ka sha, ba haramun ba ne. Amma ya kwana biyu aka ce maka zai bugar, ya zama haramun. Kar wannan hadisi ya rusa maka wanda za mu karanta gaba. To yanzu kamar ka ce ma hukmu intibas fil awiyati wa tauri, menene hukuncin ma'ana garwaya dibino da ruwa a cikin kofi a sha? Hukuncinsa nan halal ne tunda an yi wa manzon Allah.
Amma idan aka masa wani tsari yadda zai bugar, ya zama haramun. Babu tarkisin nabi, babin da yake magana tarkisin nabi, sassaushin da annabi ya yi sassallar fil au'iyati, a wannan kwanuka ko kayan abun sha, wazurufi, duka ma'anan su ɗaya ne, ba da nai, bayan kuma an riga an hana. Ana iya hana abu, daga ba sai a yi sassauci a kansa. Misali, manzon da sallama ya hana kada ziyarci makabarta. Kan nahaitukum an ziyartil quburi fal'ana fazuruha fa inna tudhakkirukum al-akhirah. Da shi na hana ku ziyartar makabarta, amma yanzu ku je ku ziyarce su saboda za su tunatar da ku lahira. Wani abu za a rusa hukuncin gaba ɗaya ne, wani kuma za a kawo sassauci amma ba za a rusa hukunci ba. To yanzu wannan ba a rusa hukuncin ba, amma an kawo sauƙi. حدثنا يوسف ابن موسى حدثنا محمد بن عبد الله أبو أحمد الزبيري حدثنا سفيان عن منصور عن سالم عن جابر رضي الله عنه قال، جابر نهى رسول الله، manzo sallama ya hana an zurufi, wato zuba kayan sha a cikin kwanuka a garwaya. Faƙalatul ansaru, sai 'yan Madina suka ce, in ka ji an ce al'ansar, asalin 'yan Madina, 'yan ƙasa. In ka ji an ce al-muhajirun, su ne baƙi waɗanda suka taso daga Makka suka koma Madina a matsayin 'yan gudun hijira. Daga can ne Hausa suka samu suna almajirai. Almajirai ma'ana wanda ya baro inda yake saboda addini ya canja guri, sai ya sa almuhajir, wanda ya ƙaura daga inda yake ya koma wani guri saboda gudu da addininsa. To Hausa suka mai da shi almajiri, almajiri ma'ana almuhajir, almuhajir bi dinihi fa, ba almuhajir na wani abu daban ba. Al'ansar kuma suna asalin 'yan Madina. Sai suka ce, to manzala, idan ka hana mu wannan, kar mu zuba kayan shan mu cikin kwanuka mu sha, ai inna la budda lana mina, kuma dole sai mu yi saboda ba mu da wata mafita, ba mu da wani. Kai ce fala izan, to inda haka ne ba damuwa, ku je ku yi, amma ga tsarin da za ku yi. Kaga dai an hana, kuma sun kai koke cewa ba su wata mafita, sai ce bismillah, ku je ku ci gaba da yi. Kuma ana iya kasance haka. Kuma lokacin da mai kuma Madina, ai ya samu akwai wasu abubuwan da suke wa dibino, suna ɗaura masa aure, sai wasu abubuwan da na dabaru haka, dibino sai su zuba ‘ya'ya yadda ya kamata. Daga ba sai manzo ce, a'a, ku yi tawakkali ga Allah, ku daina abun da kuke yin nan. To da aka samu aka sai dibino ba su yi ‘ya'ya ba, suka ce, to manzo Allah, dibino fa bana ba su yi ‘ya'ya. Ce to ku koma al'adan ku na da. Shikenan suka koma al'adan su na da, suka yi ta samun dibino. To tun da bai saba shari'a ba, yana cewa dai Allah ne mai yi, amma abin da kuke yi yanzu ko nan arewa za ga sun sassare dibino saboda kai wato wannan furen ya zube. To amma asali wanda ke hana zuban fure kan ba Allah ba, ba wai wannan abun ba ne ai, amma ko sai amanna idan ba su yi wannan din ba za a samu matsala. To wani lokaci ana iya samun an samu tsanani, to akan an samu canjin abun nan. وقال خليفة حدثنا يحيى بن سعيد حدثنا سفيان عن منصور عن سالم عن أبي الجعد عن جابر بهذا، shi ma kai kawo riwaya. حدثنا عبد الله بن محمد حدثنا سفيان بهذا، shi ma kai kawo riwaya. وقال فيه لما نهى النبي صلى الله عليه وسلم عن الأوئية، yana manzo Allah ya hana au'iya, wannan kayan zuba abun sha, shan ko shi anin zurufi. Kaga da zuruf da au'iya duka abu ɗaya ne. Lokacin da annabi ya hana wannan au'iyan, kayan zuba abun sha, suka to idan ka hana mu me za mu yi? Sai to fala izan, ku je ku yi ba damu. حدثنا علي بن عبد الله وبسند قال حدثنا سفيان عن سليمان ابن أبي مسلم. سليمان baya canjuwa, karkashi an Sulaimani, عن سليمان بن أبي مسلم الأحولي. Al-Ahwali ana ce ko mai harari garke ne. An Mujahidin an Abi Iyabin an Abdullahi ibn Amrin. Amru da Umaru, ina za ka bambanta su a luga? Wannan wawun da ka gan shi ɗan ƙarami a gaban nan, shi zai bambanta maka tsakanin Umar da Amru. Masu matani ku duba da kyau. Idan ka samu an rubuta ainun da mimun da ra'un, Umaru ko? To.
To idan ka ce ka bambanta tsakanin Umaru da Amru, ya za ka bambanta? Wannan ɗan ƙaramin wau da ka gan shi a gaban nan shi zai bambanta maka tsakanin Umaru da Amru. Idan ba haka ba, duka Umaru Umaru za ka kira su, alhali kuma Amru da Umar daban-daban ne. Idan aka ce ya za ka yi ka bambanta, matsayi ka malamin luga, ka ce wannan wawun da aka kawo ne saboda bambantawa ne, kamar da za ka ce Allamu da Allamatu. Yanzu ka ce malami masani, to ka ce masa Allamatu.